Lallai ina da aiki a gabana.
Babba ma kuwa na gyara halin matarka ba?
Bayan wannan ma.
Kaga, ni fa in dai ni ce don wannan kawai ni ya riga na ya wuce na yafi, amma ka sani dole ka gyara halin saboda ni ba na son tashin hankali a rayuwata.
Ba da ma wannan abu ne mai sauƙi, duk da dai tana taɓin hankali.
Taɓin hankali ko? To yanzu nan zaka ga taɓin hankali a cikin gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ne salati tun ban yi abin da ya kawo ni ba.
Sakina, ki fita da gidan nan, in ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Na nawa kuma bayan wanda kamun macuci, maci amana?
Me abincin amana a cikin aure? Kafa ki manta Allah ne halitta ya ce ayi.
Ke dalla rufe min baki. Ba na magana akan aurenki. Bayan ke ya auro wasu ma, amma ba da kuɗi na ba, yayi da kuɗinsa.
Sakina.
Kaga malam dakata min. Hakina na biyo fa, ba tashin hankali na zo yi ba.
Ki fice da gidan nan. Dan zuciyata tana raya miki abin da ba za ki ji daɗi ba.
Baka isa ka kore ni a cikin gidan nan ba, domin da kuɗi na ka biya kuɗin hayan gidan. Ke kuma na dawo gare ki. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Don haka da ke da gidan nan kun zama mallaki na.
Ke ya ishe ki haka Sakina. Ina so ki dawo hayyacinki.
Kai ne dai zaka shiga hankalinka.
Wai tsaya in tambaye ki, me yake faɗi ne? Anya ku kina cin hayyacinki?
A cikin hayyacina nake. Ke ce da nake so ki da cikin hayyacinki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2. Ya ce min za mu yi business. Ya tafi ya je ya auro ki.
Ahmad. Ahmad, wannan wani irin zalunci ne haka? Wannan wani irin zalunci ka mana? Ita ka karɓi kuɗinta, ka je ka yi aure. Ka je ka yi aure, ka auro ni. Gashi nan a cikin gidan ta hana mutane kwanciyan hankali.
Kin ga Nabila, ki daina sauraron magana da wannan mata take faɗa.
In daina sauraron wannan magana take faɗa. To da maganar wa zan yadda? Da maganar wa zan yadda? Tun da aka fara magana a cikin gidan har yanzu baka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne.
Ba zai iya ƙaryatawa ba saboda ya san ina da shaidu lokacin da na bashi aron kuɗi na.
Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Me yasa su a duniya ba su da wani buri a rayuwarsu iyaka su ga sun cuci mace? Eh? To wallahi ka sani, ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ta ka bata sannan zan zama matarka.
Kin ga? Yanzu ke baki da zuciya, zankwai zankwai zaki ɗauka baki biki sheki?
Ban da zuciya, har na kai ka rashin zuciya daga kasu zuwa ka nemo kuɗi ka aure ni? Har na kai ka rashin zuciya?
Wai yanzu da Allah binta zaki da gaske? Ikon Allah.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Gaskiya Nabila, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban taɓa zaton zaki goya min baya ba.
Ai bai kamata kaza ta ji daɗi dan ana jan hanjin 'yar uwarta ba. Ita ma bata san ko wata rana za a haɗa da ita ba. Na tsaya miki kai da fata har sai ya biya ki kuɗin ki, sai dai in ke kika yafe masa.
Gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na miki alkawarin insha Allah za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Kuma shi ma dai laifin nashi ya fara raguwa a cikin raina tun da ya auro mace mai hankali irin ki.
Ikon Allah. Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan batun da ke a rayuwata wallahi. Jiya da aka ɓoye wannan abin amma wai sai da wani ya samu labari.
Baka ɓoye shi yadda ya kamata ba.
Ya za ka faɗa haka? Kai ka san babu irin ƙoƙarin da ban yi ba. Amma ka ce ban ɓoye ba?
Ni na ganin babban kuskuren da aka yi shine buga kalanda da abubuwan da suke ɗauke da hotonka da nata. Waɗannan abubuwa suka faɗa hannun wani ko wata da suka santa, ta haka ta san labarin.
Kai ni fa gaskiya ina tantama. Duk nisan da ke tsakani amma a ce har an samu wanda zai kai labari?
Kuma dai menene ta riga ta ji. Abin nema a nan shine ta yaya za mu ɓullo wannan lamarin.
Ban sani ba saboda sun haɗe kansu.
Sai ka san yadda za ka yi ka raba su tunda abin ya zama haka.
Gaskiya abu ne mai wuya.
Komi wuyarsa sai ka yi tunda kai ka ɗauko rigimar nan, to dole ka san yadda za ka yi ka shiga ka daidaita. Sai dai fa idan ka haƙura da amaryarka.
Kai haba. Ai ko don abin da Sakina ta yi babu yadda za in haƙura da wannan amaryar wallahi.
A'a. To ni dai ina ganin Sakina fa kai mata laifi ba ita taimaka ba.
Saboda haka maganar mata da jijiyar wuya bai taso ba. Kar ka ɗauka Sakina ita take da laifi, ka je ka ringa zazzare mata ido ka ce za ka tsoratar da ita. Idan ka haka ka ɓata lamarin, ka ƙara lalata shi. Babban abin yi shine ka je ka kwantar da kanka a lallaɓa ta a bata haƙuri.
Haba, me kake so in yi? So kake in bi ta kenan dinga roƙonta ko kuma yaya? Ko in je in rusuna mata? Gaskiya ba zan iya ba.
Ahmad, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ahmad, ka je ka ƙwanƙwasa. In Allah ya sa sun buɗe maka ƙofar shi kenan sai in tafi. Bari in jira ka ɗin.
Sakina!
Waye ne?
Mai gidan ne.
Mai gidan? Mamallakin gidan ko kuma mai biyan haya?
In ma wane ne ai ba ki ɗaya daga cikinsu ko? Ke ne ki buɗe gidan ma.
In buɗe ka shigo ka yi me?
Ban gane ba, ni da gidana kuke tambaye ni ki buɗe in shigo in me? Me kike nufin in shigo in yi me? A da gidan nawa ki zo ki ga min wannan magana banzar?
To ai ita tafi dacewa da kai a cikin wannan daren. Ita ce kuma za ta dace da kai a koyaushe saboda kai azzalumi ne.
Sakina, ki buɗe gidan nan.
Ba zan buɗe ba, ba ka isa ka kwana a cikin gidan nan ba yau.
To a ina ke so in je in kwana?
Oho!
Ki buɗe gidan nan na ce.
Ka zo mu tafi kawai.
In ya so ma ka je ɗakin karuwa ka je ka kwana a can.
Kai ni Sabon Gari.
Sabon Gari kuma?
Eh.
Me za ka Sabon Gari a daren yau?
Gidan karuwai. Ba ta can kwana gidan karuwai ba? Gidan karuwai za ka kai ni. Can zan kwana.
Gidan karuwai?
A'a, haba.
Idan hankali ya ɓata, hankali ake sa ya je ya nemo shi. Ka kwantar da hankalinka, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Dare ɗaya a ɗakin karuwa zai iya lalata rayuwarka gaba ɗaya da duk lamuranka.
Amma kai baka ga alamar rainin wayo alamar nan nata ba. Yaya za a yi ta ɗauke amarya sannan ta kulle min gida kuma ce ba zan shiga gidan ba?
Ni dai ban taɓa ganin amaryan da aka kawo ta daga ranar da aka kawo ta a ce ta fara aiki ba.
To zan bari kullum sai dai ki dafa ki bani in ci ne, aikin san ba zai yiwu ba.
Ah, haka ai shi ya kamata.
Gaskiya ba haka ya kamata ba. Kamata ya duk abin da zan yi in tashi nima in taya ki aiki, dan ni bana jin kaina fa a matsayin amarya kamar yadda shi ma baya jin kansa a matsayin ango.
Ba gaskiya ba ne. Ya za a yi ango yana da mata kamar ki a gida ki ce baya jin kanshi a matsayin ango?
Angon da ya zo ma da kika kore shi.
Yanzu na bata miki rai saboda na kori mijinki?
Wallahi tallahi ko ɗaya, ai abin da kika yi masa daidai ya cancanta haka shi yasa.
Ai ribansa ɗaya ne da ya kasance ke ya auro. Domin da wata ya auro da har yanzu bala'in bai ƙare ba, da har yanzu muna yin sa.
Ai su mata ko matsalar su ɗaya kenan, matsalar da suke samu a gidan mazajen su kenan. Saboda sai su ga ana wulaƙanta 'yar uwarsu mace, amma sai ki ga mace na jin daɗi, ita ba ta tsammanin wata rana abin da aka yi wancan ɗin fa shi fa za a zufa a mata.
Har yanzu ba mu gane haka ba, kuma hanyar da ya kamata mu bi kenan ga baki ɗayan mu mata domin mu zauna lafiya da abokanayen zaman mu.
Amin. A'a. Na ji ana rufe ƙofar gida, kin buɗe gidan ne?
Ban buɗe ba.
To.
Bari na duba ko mijinki ne ya zo ganin amaryarsa.
Na Allah bar wannan zance. Ai na san ba zai dawo ba.
Wallahi. Wai waye ne haka? Me muka maka ne kake neman balla mana gida? A'a, bashi ko tara. Waye ne wai? Sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Ku shigo. Ai ko baki ce ba ai. Ballanta na ma na ce ku shigo. Kin bata bakin ki ne.
Haba dan Allah. Nan fa nan ne gidan Labila. Kuma nan ne muke fatan ta yi rayuwanta har ƙarshen rayuwanta. Kuma wannan abokiyar zamanta ce. Saboda me yasa zaki zo kina hura musu wuta a gida dan Allah dai?
Ke da Allah rabu da ita. Tsohon yayi take yi. Mu yanzu nan kanmu ya waye. Ku zo mu je.